Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu kashi na 68. Wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bata iya amsa mishi ba, kawai so take ta miƙe ta je ɗaki. Ko kuka ne ta yi ƙila ta samu sauƙin abin da take ji. Wani irin tausayin Labib yake ji har bayan zuciyar shi, ya san dauriya kawai take yi, ya san zafin kishinta. Zan je asibiti, ba kya sha'awar komai in siyo miki? Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. Ya ce ti ba na so kin sani kuma ya haƙuri. Ba na sha'awar komai, ta sake maimaita mai. Kai ya ɗan ɗaga mata yana miƙewa, rankwafawa ya sumbaci kuncin ta haɗi da faɗin ki kula min da ku sai na dawo. Allah ya kiyaye ya da kai lafiya, ta amsa shi zuciyarta kamar za ta faɗo ta fasa ƙirjinta. Saboda safin kishi sai da ya amsa ta da amin tukunna ya koma ɗakin shi. Ya ɗauko makullin mota da wayar shi ya fito ya nufi hanya. Yana sauka daga benen kifa kai Atifa ta yi cikin tebul ɗin, wasu siraran hawaye na zubo mata. Allah ka yaye min kishin nan ko zan huta da wahala. Ta karasa maganar wasu hawayen na sake zubo mata, musamman da zuciyarta ta raya mata Labib ɗin zai iya biyawa wajen Zulfa kamin ya wuce asibiti. Ko kuma in ya dawo to tun kamin maganar aure a tsakaninsu ma ba sa iya haƙuri da ganin juna, ina kuma ga yanzu. Fitowa ta zo yi daga ɗaki ta ji Abba na waya yana faɗin jibi ɗaurin aurenta, wani irin tsalle zuciyarta ta yi kamar za ta faɗo daga ƙirjinta. A hankali kamar wadda aka zare wa laka ta tura ƙofa tana zamewa a jikinta. Ta zauna ƙasa kan tiles ɗin ɗakin. A mafarki a ido biyu ta sha hasko kanta a matsayin da take yanzu. Burin rayuwarta bai wuce Labib ya zama mallakinta ba, mafarkinta bai wuce ta zama mata a wajen shi ba. Sai dai bata taɓa hango ko da wasa kasancewar hakan cikin irin wannan yanayin ba. Ta sha hango bikinta har ranta tana da ra'ayin yin shagali sosai da bikinta. Ta tsara komai, ta yi gwargwadon ƙarfin gidansu ko da ta haƙura da auren Labib. Bai hana mata ci gaba da tsara bikinta ba. Jikinta ne ya ɗauki bari ko ina rawa yake, sanin tausayi ne zai sa Labib ya aure ta ba don yana son ta yanda ita take son shi ba. Hakan bai dame ta ba, ba ta da abin da kowace mace ke tunƙaho kaiwa gidan aurenta. Jinta take daban, jinta take wani iri. Ta rasa abin da ya kamata ta ji, farin ciki, baƙin ciki ko tashin hankali. Numfashi take ja tana mayarwa da sauri da sauri kamin wasu hawaye su zo masu bar mata. Haɗe kanta da gwiwa ta yi ta rufe idanuwanta, babu abin da take ji banda hannayen Mamdud a ko'ina a jikinta. Fentin da ya mata take ji a zuciyarta da bata san ranar da zai goge ba. Kuka take sosai. Ba haka take son Jema Labib ba, ba haka ta hango rayuwa a tare da shi ba, ba haka ta hango aurenta cikin hanzari kamar ana ɗaukin rabuwa da ita ba. Da duk wani tunani da zai zo mata da yanda kukanta yake tsananta, kewar Ummi na danne ta, tana kusa ƙila da ta faɗa mata kalaman da ranta zai ɗan yi sanyi, to kuma ba ta raye. Text ɗin Dawud ya sa shi baro makaranta kan shi tsaye gida yau. Da sallamar shi ya shigo yana ɗora da mami, fitowa ta yi daga ɗaki. Tayyab lafiya? Ta tambaya a razane tana kula da murmushin da ke kan fuskar shi, a rarar shi ta yi kamin ya amsa da ɗora da. Ban hana ka yi min kiran nan ba, kasa zuciyata tana ta dokawa, dariya kawai yayi. Ya yi min text wai jibi ɗaurin auren Zulfa. Na sani ai ba ma wai ba ne, jibi insha Allah shi ne ka baro makaranta ka taho? Ɗan sosa kai Tayyab yayi. Na san akwai shirye-shirye shi yasa kuma ba wani abin kirki ake ba.
Tsare shi mami ta yi da idanuwa, shagwaɓe fuska ya yi. Mami, dan Allah kar ki sa in koma, kin ga fa akwai aiki. Ai yayan ma yanzu yanzu zai zo. Sauke numfashi mami ta yi, akwai wani abu tattare da Tayyab da yake saka mishi musu wasu lokutan. Ai sai ka zauna tunda ka riga da ka sa ma ranka kin zaman makarantar. Wucewa yana ma mami dariya, wayar shi makullin mota da hand out ya cilla kan gadon ɗakin. Ya janyo ƙofar yana nufar ɓangaren su mami inda ya san Zulfa take. Ƙwanƙwasa ƙofar yayi yana ɗan dakatawa kamin ya ga an ɗan buɗe ƙofar. Ƙarasa turawa yayi yana shiga da sallama, ganin Zulfa zaune gefen ƙofar. Da fuskarta da ta kumbura saboda kuka ya sa shi saurin sakin ƙofar da yake riƙe da ita ya ce, "Subhanallah." Hakan ya furta yana zama gefenta, sosai yake kallon fuskarta. "Zulfa, lafiya? Menene, me kuma aka yi miki?" Ya tambaya, damuwa bayyana a fuskar shi, kanta ta kwantar kan ƙafafuwan shi. Wani kukan na ƙwace mata. "Dan Allah Zulfa, ki mun magana, menene?" Ya tambaya kamar zai yi kuka, dan gabaki ɗaya ta dakula mishi lissafi. Ɗago da jikinta ta yi tana wani irin jan numfashi da ya sa ta yi riƙe fuskarta cikin hannuwan shi. "Zulfa, kin ga babu abin da zai same ki, ina nan." Cikin kuka ta ce, "Ya Tayyab, ba haka na hango aure na ba, ba cikin hanzari haka ba, ba da na taɓa yin ciki ba fa." Hannu ya sa yana rufe mata baki haɗi da girgiza mata kai, idanuwan shi cike tab da hawaye, shi ma ba zai taɓa misalta yadda take ji ba. In har 'yan cikin shi na yamutsawa duk idan ya tuna abin da ya faru da ita, ba zai taɓa misalta yadda take ji ba. Sai da ya tabbatar muryar shi ba zai rawa ba in yi magana tukunna ya ce, "Wa ya ce miki aurenki ba zai kasance yadda kike son shi ba? Wa ya ce miki ɗan abin da ya same ki ya sa za ki yi aure?" Murmushi ta yi da bai da alaƙa da jin daɗi. Hawaye masu ɗumi na zubo mata. "Ya Labe ba so na yake ba. Tausayi na zai sa ya aure ni, ba na son takura ma kowa, ya Tayyab. Na jure son da nake mishi a shekarun nan, zan iya ci gaba da jurewa. Amma ba zan iya jure takura shi ba." Kallon mamakin da Tayyab yake mata ya sa ta fahimtar saɓal bakan da ta yi. "Kina son yaya Labib? Zulfa, tun yaushe?" Tayyab ya faɗi muryar shi a sanyaye cikin kan shi yana kallon wasu alamu da bai gani ba a da. Yanayin ramewar ta lokacin auren shi na farko, damuwarta da ƙarin rashin maganarta auren shi na biyu. Rintsa idanuwan shi ya buɗe su ya ce, "Ya Allah." Ya faɗi don ya rasa me zai ce, ya rasa me zai ma Zulfa ta samu sauƙin abin da take ji. Bai taɓa ganin mace mai ɗaukar yanayi da dama ba irin ta. Mata na da rauni, sai dai a kan Zulfa ya ga cewa suna da ƙarfin gwiwar da su kansu ba su san da shi ba. Akwai juriya tattare da mata da babu namijin da Allah ya hore ma. Akwai haƙuri a tattare da su da ba kowanne zai fahimta ba. Hannuwanta ta ɗora a kan na Tayyab da yake jin jikin fuskarta. Sirrinta ya riga da ya fito fili, bata ga amfanin ci gaba da riƙe shi ba. Idan na ce, na ga tun sanda nake son shi ƙarya nake, na girma da son shi, ya Tayyab. Wallahi na son shi fiye da yadda ya kamata mutum ya so wani. Ban taɓa faɗa mishi ba saboda baya so na irin haka. In ya sani kuma tabbas zai aure ni, ba zan iya takura shi ba, ba zan iya ba. Alama ya mata da ya shiru, ta shiru, ya isa, Tayyab ya faɗi. Yana jan numfashi da ya fitar da shi a natse, yana neman kalaman da zai amfani da su ya rasa. Don haka ya bar ƙaunar da yake ma ƙanwar tashi ya taya shi tsara abin da ya kamata. Buɗe bakin shi ya yi tare da zuciyar shi. Ƙilan ya Labe baya son ki yadda yake zato. Ƙila yana son ki yadda yake zato, ba lallai ba ne ki fahimci girman son da yake miki, Zulfa. Ko shi bana jin ya san girman son da yake miki. Ni zan ce miki, zan rantse miki wanda duk ya miki abin da ya Labib ya miki, wanda ya kare ki daga idanuwan duniya yanda ya yi, ƙauna ce mai girma. Ki daina kokonto a kan son da yake miki, ko da ba irin wanda kike so ba ne. Na tabbata irin wannan zai ishe ki ne, don ba zai taɓa barin wani abu ya same ki ba in har zai iya kare ki daga hakan. Irin wannan ƙaunar, irin wannan son nake so a yi ma ƙanwar da ita kaɗai ta rage min a duniya.
Daga nan zan fita in faɗa masa Abba a janye auren nan in har zuciyarki ba ta so. Wallahi zan baki goyon baya 100% a duk zaɓin da kika yi. Kallon cikin idanuwan Tayyab tai tana karantar gaskiyar maganganunsa. Tana ganin yadda zai ɗauki duniya ya matsar mata da ita duk inda take so. In har yana da ikon yin hakan. Tana ganin yadda zai miƙa rayuwar shi don farin cikinta. Girma na 'yan uwantaka wani abu ne na daban ba ƙarami ba ne. Hawayenta ta mayar bata san ko fentin da Mamdud zai mata zai taɓa gogewa ba. Abu ɗaya take da tabbas a kai yanzu. 'Yan uwanta za su taya ta wankin shi har ƙarshen rayuwarta. Ko da wankin ba zai canja kalar shi ba, ba za su taɓa gajiyawa ba. Me ka zaɓar min? Ka taya ni zaɓe yaya Tayyab. Zulfa ta faɗi. Tana sa Tayyab jin yadda ta miƙa mashi alƙalamin da zai iya canja duk wani abu na rayuwarta. Yana jin nauyin girmanta da ba shi da yake son danne shi, yana ƙaunarta fiye da rayuwa ita kanta. Sai dai wannan zaɓi ne da ita za ta zauna da shi. Hurumi ne da shawara ce kawai abin da zai iya bata. Hannunta kawai zai iya kamawa ya sa ta a hanya ba wai ya yanke mata hukunci ba. Fuskarta ya saki yana kama hannuwanta. Ki nutsar da zuciyarki, za ki iya zama da Labib a matsayin miji. Za ki iya ƙarasa rayuwarki tare da shi, za ki iya canjawa. Ki girma tare da shi, ki tsufa tare da shi. Za ki iya raba farin cikinki da duk wata ƙaddara da ta taso miki kowace iri ce tare da shi. Amsarki na zuciyarki, ba kya buƙatar hukunci na ko na kowa. Akwai alkhairi da rashin shi a cikin komai. Rayuwa ta aure abu ne mai sauƙi ba abu ne na wasa ba. Ba abu ba ne mai sauƙi. Duka rayuwarki za ki canja, kar ki yi sauri. Lumshe idanuwanta Zulfa ta yi, kalaman Tayyab na mata wani irin tasiri. Za ta iya rantsewa kusancin Ummi a zuciyarta ya ƙaru fiye da ko da yaushe. Kamun fuskar Labib ta soma yi mata yawo a idanuwanta da zuciyarta. Dariyar shi, ɓacin ran shi, kukan shi, farin cikin shi, komai nashi ne yake dawo mata. Ba tun yanzu ta san cewa duk wani farin cikin da ake samu a rayuwar aure na tattare da kasancewa da Labib ba. Za ta rantse tana jin hannuwan shi a jikinta a yanzu. Tana kallon yanayin idanuwan shi lokacin da ta faɗa mishi tana da ciki. Tana ganin yanayin shi lokacin da ya kalli dukan danginsu ya faɗa musu cikin jikinta nashi ne. Tana kallon yadda komai ya tarwatse mishi da ganin tsanar da suka yi mishi. Ba za ta manta yadda ya kalle ta ba, wanda ya nuna mata zai iya ɗaukar komai in har hakan na nufin kariya a gare ta. Da wannan yanayin na fuskar Labib komai nata take jin yana faɗa mata auren shi ne daidai. Bude idanuwanta ta da ƙwarin gwiwa da bata taɓa jin irin shi ba ta ce, "Zan aure shi ya Tayyab, zan aure shi, ko baya so na yanda nake son shi, zan aure shi." Murmushi Tayyab ya yi, "Allah ya sanya miki alkhairi da albarka a cikin hakan." Murmushi ta ita ma tana zame hannunta daga ciki cikin na Tayyab ɗin haɗi da goge fuskarta. Tayyab ya ce, "Yanzu faɗa min yadda kike mafarkin aurenki ya kasance. Ni yaya mami Abba za mu kwatanta cika mafarkinki. Yanda Allah ya ba mu iko." Dariya ta tana miƙewa, "Bari na wanko fuska ta zo." Ta karasa tana tura ƙofar banɗaki, sauke numfashi Tayyab yayi. Damuwar ɗayansu damuwar dukansu ce, farin cikin ɗayansu farin cikin dukansu ne. Babu abin da ya kai zumunci daɗi, babu abin da ya kai ƙauna a tsakanin 'yan uwa tabbas da nutsuwa. Zainab ya samu zaune kan kujera gefen gadon Mamdud, shi kuma yana kan gadon a kishingiɗe da mug a hannun shi. Da murmushi Zainab ta amsa sallamar shi. Dan ɗaga mata gira Labib yayi. "Kuna hutawa fa, me ake yi haka?" Ya karasa yana jan kujera ya zauna har lokacin. Da murmushi a kan fuskar Zainab. "Ina kwana, siya Asad ne suka je gida sun bar mu mu kaɗai. Shi ne nake karanta ma yaya Mamdud wani littafi na Aina Dimples ni da diyata. Lafiya ƙalau, ya kuka tashi? Lallai Mamdud ya jikin naka." Sai da ya ƙara kurɓar kome cikin mug ɗin hannun shi kamun ya amsa da faɗin.
Alhamdulillah, ya kuka tashi? Shi ma ya ce alhamdulillah. Zainab Mamdud ya kalla ɗan littafin da ke take karanta ya mishi daɗi, yana kuma rage mishi damuwar da yake ciki. Sista ci gaba littafin da daɗi, sai dai a sake daga farko, Labib ya faɗi yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ya Mamdud, ka ji fa wallahi mun yi nisa. Ɗan ɗaka faɗa Labib ya yi, ni dai a sake daga farko ko kuma a tura maka ka karanta da kanka. Son kanku ya yi yawa fa Zizi, ki tura. Ki tura min ti sai ta karanta min kawai, ki tura mata. Kallon juna Mamdud da Zainab suka yi suna taɓa baki. Dariya Labib ya yana jin daɗin yadda Mamdud ke ƙoƙarin koma daidai duk da ya san ƙarfin hali kawai yake yi. Dadi ya kira ni yanzu kamin ya fito, ran Asabar za a ɗaura aure na da Zulfa. Ti ɗin da ke bakin Mamdud ya ji ya mishi sanyi ƙarara kamin ya bi da ta makoshin shi ya dira cikin shi. Ambatan sunan Zulfa kawai ya jefa shi yanayin da ba zai faɗi ba. Gurgunta mata rayuwa da ya yi ya fi komai ci mishi zuciya, ya fi ƙaddarar rashin samun da ya tsaya samun ɗa da ya tsaya mishi. Dan wannan iya rayuwar shi abin ya tsaya, wannan kuma ya haɗa da Zulfa. Idanuwan shi ya tsayar cikin na Labib, muryar shi na rawa ya ce, ban san me zan ce ba. Addu'a da fatan alkhairi zai yi, Labib ya faɗa. Ya ce ba zai canja abin da na yi mata ba, ba zai canja fentin da na yi wa rayuwarta ba. Sauke numfashi Labib ya yi, baya son ganin raɗaɗin da Mamdud ɗin yake ciki, har a wajen Allah laifin shi mai yafuwa ne ga baki ɗayan shi in har Zulfa ta yafe mishi. Ka daina magana kan abin da baka da ikon canjawa. Damuwarka za ta ƙara yawa in kana haka. Addu'a ba za ta canja abin da ka yi mata ba. Sai dai kuma za ta canja wani abu daga sabuwar rayuwar da za ta fara. Wani abu ne Mamdud yake ji ya tsaya a wuyan shi da ya kasa haɗiyewa. A lokacin muryar shi na rawa. Yake faɗin Allah ya sa aurenka ya zame mata alkhairi. Allah ya baka ikon riƙe ta da amana. Dan murmushin ƙwarin gwiwa Labib ya yi mishi, amin ko kaifa. Gyaran murya Zainab ta yi da ya sa Labib kallonta. Ya an kusa zama ango shi yasa kake ta ƙyalli tun da ka shigo. Idanuwan shi da suke cike da kunya ya ware kan Zainab, gidan ku Zizi. Ke ko? Dariya take mishi sosai, juye-juye yake yana neman abin da zai jefa mata. Kar ka taɓa min ƙanwa wallahi, ƙarya ta yi. Ni ma ai na ga ƙyallin, cewar Mamdud da wani kasalallen murmushi a fuskar shi. Dafe kan shi Labib ya yi cikin hannuwan shi, bai san me yasa yake jin kunyar da yake ji ba. Kunya bata cika damun shi ba musamman tsakanin shi da su Zainab. Ku sama min lafiya, Labib ya faɗi yana rufe baki, shi su Asad na turo ƙofar da sallama. Da ko amsa ta basu bari an yi ba Asad ya karasa inda Labib yake. Yana sa hannu yana hargitsa mishi sumar da ke kan shi ya ce ango. Shure shi Labib ya yi, yaran nan ni sa'an ku ne wai ko raina ni ko? Dariya Hanis ya yi ya ce yaya na ga sai wani murmushi kake. Har cikin idanuwanka fa na ga kamar kunya kake ji. Miƙewa Labib yana nufar ƙofa da sauri, Asad ya riƙo hannun shi yana dariya. Ya haƙuri mun daina. Su duka dariya suke mishi, hararar su yayi yana wani su tsake baki. Kamin ya so koma ya zauna Asad ya kalla sosai yana son nazarin abin da ke fuskar shi, kai Asad ya ɗan ɗaga mishi alamar kar ya damu komai ya wuce a wajen shi. Da gaskiya zuciyar shi yake jin haƙura da Zulfa baki ɗaya, farin cikin Labib na nufin komai a wajen shi, ko da ba zai auri Zulfa ba shi ba zai iya zama da ita ba bayan ya ga kalar ƙaunar da Labib ɗin yake mata. Sauke numfashin da Labib bai san yana riƙe da shi ba yayi, da tsokanar nan da kuke, da zama kuka yi muka shawara akwai ayyuka fa, gasa da lefe kuma kwana 2 muke da. Ni da Zizi za mu haɗa lefe, Mamdud ya faɗi da sauri. Kallon shi Labib ya yi da hannun shi ɗaya da ƙafa na naɗe da bandeji. Da gaske? No kawai ni na hutar da ko shi ma Mamdud ɗin kanshi ya kalla kamin ya sake kallon Labib ɗin. Ba za su hana komai ba da gaske kuma ƙila zuwa gobe a kwance min hannuna, hakan doctor ya faɗi. Magana Labib zai yi Zainab ta ƙarfe da faɗin za mu iya. Kuma ka taɓa ganin ni da ya Mamdud mun kasa yin wani abu ne? Yaya ka ba su kawai ko Ko za su bar mu mu yi maganar wani abin. Ka san halinsu su biyun nan. Sauke numfashi Labib ya ce na ji. Zizi da Mamdud za su haɗa lefe, Asad kayan duk da za mu sa suna hannunka. Anis ka ji da wajen da za a yi dinner da kuma walima kawai. Abin da za a ci da komai kai inviting ɗin mutane ni in yi wancan ɗin. Girgiza kai Mamdud ya yi. Kai ɗin ka yi abin da ka saba. Ka ji da kuɗin da za a kashe, ina buƙatar waya. To ai tana gidana, ɗaya wayar ban san inda take ba. Sai ɗaya wayar ka zan je da gayyatar mutane daga nan inda nake. Sauke ajiyar zuciya Labib ya yi kewar hakan sosai. Ɗaya wayar shi ya zaro ya miƙa Mando don har wani nauyi-nauyi take mishi. Duk sanda zai ɗaga business call ko na jama'a sai ya yi kewar Mamdud ɗin saboda shi yake kula da wannan ɓangaren. Hannu Mamdud ya sa yana karɓar wayar haɗi da jujjuya ta cikin hannun shi. Ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri. Ya faɗi muryar shi na karewa, shi kan shi ya yi kewarsu. Murmushi Labib ya yi. Kana gyara komai, don Allah kar ka sake dawo min da ita. Sai ta kwanaki a kashe, ban san yadda zan yi da abin da ya danganci Almaska ba, babu Mamdud a ciki. Kai Mamdud ya jinjina mashi don ya kasa magana. Asad, wayar Mamdud da makullan shi na hannunka ko? Ka biya gidan shi ka ɗauko mishi tab ɗin tashi. A siyo wata wayar a saka sim ɗin ciki wadda ta fashe. Dama Asad da Anis ɗin babu wanda ya zauna tun shigowarsu. Kai kawai Asad ya ɗaga mishi ya nufar ƙofa. Asad, da ƙafafuwanka zan tafi tawa hidimar? Juyowa ya ya dakuna ma Asad fuska. Waye ɗauko wannan motar? Sai dai ka zo rage maka hanya. Ko kai ka ɗauko, ai mota ta ce. Sanin gaddamar su ba ƙarewa zai yi bai sa Labib katse su da faɗin. Ya isa haka. Hannu ya sa ya zaro makullin motar shi daga aljihu. Anis, ka yi amfani da motata tunda koma a gida ka ɗauko wata ne zai zama. Kamun ya ƙarasa Asad ya wuce makullin da ke hannun Labib ɗin. Ya zaro na aljihun shi ya ajiye mai kan cinya ya fice da gudu, dariya Anis yake yi. Yaron nan ba shi da hankali ko kaɗan. Shi ma Labib ɗin dariya yake. Ko dukanku ba hankalin ne da ko ba, mu je ka mayar da ni gida in yi wani abin nima. Mu bar masu haɗa lefen, ina jin cikin asibitin nan akwai wajen sai da kaya. Labib ya ƙarasa yana miƙewa. Za ku sha mamaki, Mamdud ya faɗi. Girgiza kai kawai Labib ya yi suka fice daga ɗakin shi da Anis. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.